Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci, sannunku da sake kasancewa da mu a cikin sabon labarin mai suna Silar Abaya, wanda Fatima Umar Kas, wacce kuka fi sani da Momin Mihal, ta rubuta. Fatan za ku biyo mu sannu a hankali cikin wannan labari don jin abubuwan da ya ƙunsa. Silar Abaya kashi na ɗaya. Bismillahirrahmanirrahim. Mamanmu, please ki taimake ni, ki taimaki rayuwata, ki sai min abayar nan don Allah. Wata matashiyar budurwa ta faɗa kamar za ta yi kuka. Ɗagowa dattijiyar mata da ke tankaɗen garin tuwo ta yi tana kallon ta cike da mamaki akan fuskarta. Ido ta zuba mata ganin yadda ta yi tsaye akan tana turo baki, girgiza kai kawai ta yi sannan ta ce, "Yanzu wai Amina, ba za ki bar magana a bayan nan ba? Kin yi min magana tuntuni, na faɗa miki ban da halin siya miki ita. Kuma jiya da dare na ji mahaifinki na miki faɗan a bayan nan ta fita a bakinki. Ki daina mishi maganar ta. Kin ji daga dawowar shi ko sanda zuwa biki mai ba kin fara tambayar shi a baya? Bayan yadda ya fita haka ya dawo, amma shine baki daddara ba ke kuma zuwa kina min maganar ta yanzu ko?" Ta faɗa tana hararta. Ita kuwa kuma gyara tsayuwar ta yi sannan ta ce, "Ni dai mamanmu ki tausaya min, ko aron kuɗi ne ki saya min bayan sallah a ware, dan ni inda ban mallaki a baya ba ko ƙofar gida ba zan leƙa ba da sallar nan." Kuma sakin baki mamanmu ta yi tana kallon ta, ganin da gaske take har wani a tausaya mata take cewa, "Sai ka ce an saka a bayar ganin annabi ce? Ni ba zan je na hanci kuɗi saboda ke ba akan wata abar yayi. A bayan nan fa sallah na wucewa an gama yayin ta kenan. Kuma na ga yaron nan Aminu ya yi miki ɗinkin sallah amma bai ishe ki ba sai kin ƙwallafa ranki a wata abaya." Juye da kanta gefe sannan ta ce, "Ni wallahi ba na son wannan kayan yanzu, abaya nake so. Kuma duk ƙawaye na an sai musu, amma a ce yadda ake min kallon babbar yarinyar nan ni na kasa mallakar ta. Don Allah mamanmu, ko da shinki nake amsa ki sai min." "Na faɗa miki ba zan siya ba, ko ina da halin ta, balle yanzu mutu abinci muke. Kuma na ƙuƙuta na tara kuɗi na, kika san me zan yi da shi? Kawai sai na kwashi na yi miki abin da ranki ke so. To wallahi kar ki kuma yi min maganar abayan nan, in kika kuma ranki zai ɓaci. Dan ni yanzu har na fara jin haushin abayar ma." Jin abin da mahaifiyarta ta ce ne ya sanya ta shigewa ɗaki da gudu. Ta faɗa kan katifarta, zuciyarta na suya. Janyo wayarta ta yi, ta kunna data ta hau Facebook. Tana hawa ta yi posting da "Ba zan taɓa daina kuka ba sai an sai min abaya." DK Boy da ke kwance a ɗakin shi yana shan iskar fanka. Wayar shi ce riƙe a hannun shi ya hau online. Ganin posting shi ya sanya shi saurin miƙewa zaune. Hannun shi har rawa yake gurin saurin shiga. Ya sa ko hotonta ne ta ɗora akan DP ɗinta, cike da zumuɗi ya shiga cikin wajenta ya buɗe hoton. Cike da maita yake ƙare mata kallo bayan ya yi zumi na hoton sosai. Tabbas ba ta da makusa, ta haɗu ta ko'ina don kyakkyawa ce ta ƙarshe. Komawa ya yi searching na sunanta da ya gani, Mina Baby. Yana shiga ya fara cin karo da hotunan ta burjik a farfajiyarta. Ɗaya bayan ɗaya ya fara bi yana ɗauko su zuwa kan wayar shi. Sai da ya gama sannan ya sheƙe da wata dariya da faɗin, "Yarinya kin shigo hannu, ba dai a baya kike so ba, za ki samu ko kala 20 kike buƙata." Friend request ya tura masa sannan ya tsaya jiran ta amsa. Wayan na hannun shi yana ci gaba da ƙarewa surar ta kallo. Ita kuwa tana yin post ɗin ta sauka sakamakon kiran da ya shigo wayarta. Tsaki ta ja ganin mai kiran, don ita yanzu haushi yake bata. Tana ganin kiran ya katse, kashe data ta yi sannan ta ajiye kiran. Wani kiran ne ya kuma shigowa wayar tata. Da kamar ba za ta ɗaga ba sai kuma ta ɗauka. Shiru ta yi, shi kuwa daga can ɓangaren ya ce, "Amaryata, ina jiran ki a waje." Bai jira cewar ta bai katse kiran. Ajiye wayar ta ta koma ta kwanta. Can ta ji wayan na ruri, banza ta yi da ita. Mamu ce da ke waje ta ji ringing ɗin, hakan ne yasa ta ce, "Aminatu, ba kiran ki ake a waya ba kina ji?" "Ina jin shi mama, share shi kawai." "Wane yake cewa a share ɗin?" "Amin ne wake kira na, ni kuma ba zan je ba." "Akan me zai tako ya zo gunki kuma ki ce ba za ki fita ba? Ko kin manta ya kusa zama miji a gare ki?" "Mama, faɗa muka yi da shi, shine kuma ya wani zo yau. To yadda ya zo haka zai koma, dan ba zan fita ba." Girgiza kai kawai ta yi sannan ta ce, "Yanzu saboda kun yi faɗa shine ba za ki fita ba? Ai da ma ina irin wannan faɗan, da haka ki tashi ki je, kin ji na faɗa miki." Tashi ta yi ta janyo hijab ɗin sallah ta zira ta fice tana zumbura baki. Shi kuwa har ya gaji da tsayawa ya fara fitar da ran za ta fito, sai jin motsin fitowa yayi. Hankalin shi ya maida kan ƙofar, ita ce kuwa ta fito. Da kallo biyu ta har ta ƙarasa gurin shi. Ko sallama bata yi mai ba, ta juyar da kanta gefe. Shi kuwa murmushi ya sannan ya ce, "Wai laifin me na yi ake ta fushi da ni haka?" Shiru ta yi bata bashi amsa ba. "Dan Allah ki sanar min, kin san bana son ganin ki cikin damuwa." Har shi ta yi sannan ta ce, "Ai kai ka manta me kai min kenan."
To ai ni ba zan manta ba, don kullum abin na raina, da shi nake kwana nake tashi. Da haka inda ba za ka yi min abin da nake so ba, to kuwa ka daina ganin fara'ata. Kanshi ne ya kulle da har yanzu bai gane me take nufi ba, don haka ya ce, mene ya dame ki din da kike kwana da shi ke tashi? A baya mana. Nayi na yi ka sai min ita amma ka ki. Kuma ni yanzu babu abin da nake da burin mallaka sai ita. Duk ƙawaye na samarin sun sai musu, amma ban da ni, saboda ni ba son farin ciki na kake yi ba. Nan nauyi ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, yanzu Mina, har yanzu baki haƙura da abayan nan ba? Ni yanzu ban da kuɗi, kin ga biki ya taho tunda saba'ar watan sallah ne. Gashi ban kammala lefe ba, ga gini ya sako ni gaba. Kuma na riga na yi miki ɗinkin sallah da sai in siya miki. Kuma kin ga tana da tsada, da a ce bata fi 2000 ba sai in fasa ko wani abin nawa ne in sai miki. Amma ki kwantar da hankalinki, insha Allah ko bayan mun yi aure ne zan sai miki ki yi min kwalliya da ita. Sai kin fi samun lada ma. Da ƙarasa faɗa da fara akan fuskar shi. Ita kuwa ƙara cikune fuska ta yi sannan ta ce, ni wallahi yanzu nake so, in ya wuce yanzu me zan yi da ita bayan an gama yayinta? Ni kawai ka sai min ko ta 5,000 ce in saka a sallar nan, in kuma ba haka ba kar ka kuma tahowa guna sai da ita. Tana gama faɗa ta juya ta shige ciki. Da kallo ya bi ta yana jin ba daɗi a ran shi. A da ƙalau suke zaune da ita har ba sa son rabuwa da juna. Amma yau gashi silar abaya sun fara samun matsala. Tun shigowa abaya komai ta barbare musu. Juyawa ya tafi cike da damuwa. Ita kuwa tana koma kai tsaye ɗakin ta shiga. Wayar ta ɗauka ta kunna data sannan ta hau online. A can ɗaya ɓangaren kuwa, Fina ce zaune a two-seater tana chatting. Wasu tsala-tsalan abayoyi ta gani an kuma turowa ana tallansu a wani group. Da azuma ta buɗe su ta kuma zuƙo su tana kalla. Sai ta ƙara ƙwallafa ranta akan abayar. Shi kuwa Naufal a gajiya ya ƙarasa shigowa cikin falon. Yana shigowa ya zube kan kujera don ya kwaso gajiya saboda an yi rana yau ɗin. Yana jin azumin sosai. Ajiye da ya shigo da ita ya ƙasa sannan ya fara sharce gumi. Ita kuwa tun shigowar shi ne da hannun shi kawai take kallon. Yana ajiya kuwa ta miƙe kai tsaye leda ta janyo ta buɗe. Ganin ba abin da ta zata ba ne ya sanya ranta ɓaci. Juya ta ko sanin da zuwa bata yi mai ba ta hau faɗin. Wai kana nufin yamma baka siyo min a bayar ba? Wai me kake nufi ne? Ta faɗa tana yi mai wani mugun kallo. Shi kuwa a hankali ya buɗe idanuwan shi jin maganar ta akan shi. Jiya ran shi ya ɓaci da ƙyar ya samu ya iya furta. Shi ne tarbar da zaki mun? Tambayar a baya ita ce sannu da zuwa? Ya faɗa yana tsare ta da ido. Kuma ɓata rai ta yi sannan ta ce, kalli fa abin da ka siyo, wai kayan furut. Bayan ka san da cewa babu abin da nake buƙata na ka shigo da shi a yanzu in ba a baya ba. Me zan yi da wani furut? Ni babu abin da zaka siyo yanzu ne farin ciki in ba ita ba. Na ka san da cewa dole sai ka sai min ita in dai kana buƙatar kwanciyar hankali. A kufula ce, ba zan siya ba. Ba zan sai miki a bayar ba, in kuma zaki tilasta ni to bismillah. Kin ishe ni da abaya abaya. Da kin sai da nake jin haushin wannan abayar da tuni kin daina min maganar ta. Na ce ba zan siya ba, dole ne sai na siya. Ki rabu da ni in huta, in ba haka ba wallahi ranki zai ɓaci yanzun nan. Komawa ya kwanta da kanshi saman kujera. Kuma lumshe idon shi yayi don ya ji kanshi ya fara ciwo. Ita kuwa bata ji kashedin da ya mata ba, da haka ta ce, sannu ubana, har wani raina zai ɓaci kake cewa, to wallahi ba zan yi shiru ba. A daki mutum a hana shi kuka, kai baka bani da takaicin da nake ji ba za ka kama min faɗa? Bayan na san kana da kuɗin da za ka sai mun, kawai bukula kake son yi min, to ko kana so ko baka so sai na saka abaya a sallan nan. Jiya kanshi ya sara dan maganganunta har tsakiyar kanshi yake jin su. Ba za ki rabu da ni ɗin ba kenan. Wallahi in dai kina cikin gidan nan ba za ki saka abaya ba. Dan da ina son ki sa da kaina zan siyo miki. Ni riga ko kaɗan ba ta burge ni saboda duk macen da ta san mutuncin kanta ba za ta saka ta fita ba. Sai dai in ta saka za ta saka babban mayafi ko hijabi ta rufe jikinta. Balle kuma matar aure. Wallahi ina da kuɗin da zan siya miki ko kala nawa ke so, amma ba na ra'ayin ki saka ta, shi yasa ba zan siya ba. Dan na san tabbas kika mallake ta haka zaki saka ta ki yafa dan kwalin ta ki fita. Ni kuwa ina kishin iyalina, ba zan bar ki saka ta ki fita min ba har waɗansu waɗanda ba muharramin ki ba su kalle ki da ita. Da haka ki faɗi wani abin amma ban da wannan. Ni ita nake so, ita kaɗai zaka sayi min ta sanya ni farin ciki. In ba haka ba kuwa wallahi kai ma ka yi ban kwana da samun farin ciki a gona. Da tun daga abin sauro zuwa buɗe baki da sauransu na daina yi a gidan nan, kuma wanda na yau ma za ka ga yadda zan yi da shi yanzu. Banza ya mata ya koma ya lumshe idon shi. Dan yanzu sosai kan shi ke ciwo, daman ya kwaso rana ga kuma hayanin da ta saka shi. Ita kuwa banzar da yi da ita ne ya kuma kular da ita, da haka a zuciya ta ce, wato ka mai da ni mahaukaciya ko? Ina magana kan banza. To wallahi yanda ka kunsanta kai ce kai ma sai na kunsa maka. Tashi ya nufi ɗakin shi don yin alwala don ya ga saura minti 2 a sha ruwa. Kuma ya san in ya ci gaba da sauraron ta kanshi zai iya tarwatsewa. Ita kuwa tashi ta nufi dining table da ta jera musu kayan shan ruwa. Tana zuwa ta janyo babban faranti ta fara kwashe kayan a kai. A lokacin ne kuma aka fara kiran sallah. Fitowa daga ɗakin ya buɗe firij ya ɗau ruwa ya kafa kai don sha. A lokacin ne ya ga girmawata da faranti shaƙe da kaya ta yi hanyar waje.
Mamaki ne ya cika shi, nan ya fara tunanin me za ta yi da kayan shan ruwan nasu. Ajiye gorar ruwan yayi ya bi bayanta. Ita kuwa tana fita ta buɗe gate ɗin nan ta hango dandazon almajirai a ƙofar masallacin unguwar. Suna karɓar kunu. Da hannunta ya fito su, ai kuwa sai ga su da gudu. Suna zuwa ta miƙa musu da faɗin su juya su kawo mata kwanukan. Ai kuwa a wajen suka daka wawa. Ɗaya lokacin ya ƙarasa bakin gate ɗin. Nafisat ya kira sunanta. Juyawa ta yi ta watsa mai wani kallon. Ina kika kai mana kayan shan? Sauran maganar shi ce ta makale ganin wani almajiri ya miƙo kwanukan yana faɗin Allah ya karɓa. Zuciya ce ta ɓebe shi, bai san sanda ya juyo ɗauke ta da mari ba. Kan ta dawo hayyacinta ya kuma zuba mata wani ya ƙara mata. Sai da ta je ƙasa. Jinta ne ta ce ya ɗauke na wasu sakanni. Shi kuwa juyawa ya zuciyar shi na zafi ya fice ya nufi masallaci. Jin ana shirin tayar da sallah. Sai lokacin ta dawo hayyacinta. Wani azababban kuka ne ya kubce mata. Bayan an yi da sallah, fitowa ya nufi gidan don har yanzu ran shi a ɓace yake. Yana shigowa ya ci karo da ita inda ya batta har yanzu kukan take yi, ko kallon ta bai bai shige ciki. Yana shiga ya janyo ledar da ya zo da ita. Kayan fruit ɗin ya ciro daga ciki. Tashi ya shirya kicin ya ɗauko plate da wuƙa. Sai da ya je wanke su sannan ya zo ya yanka ya fara sha. Ita kuwa baƙin ciki ne ya kuma tumƙe ta ganin ya wuce bai kula ta ba. Tashi ta yi a sukwane ta shigo ciki. Nan ta tarar da shi yana sha. Kai tsaye ɗakin ta shige, tana shiga ta buɗe su ta fara kwaso kaya. Sai da ta ɗibi duk abin da ta san za ta buƙata sannan ta ɗauko akwati ta zuba a ciki ta zuge. Wani firgigin mayafi ta yafa sannan ta fito tana ci gaba da goge hawaye. Shi ko mamaki ne ya cika shi ganta da akwati. Ina zaki? Ya tambaya, banza ta yi mai ta juya ta fice. Da kallo ya bi ta ya rasa ita ɗin wace irin mace ce. Tura filat ɗin yayi daga gaban shi dan sai ya ji duk ya fita a ran shi. Tashi ya shiga ɗakin shi don watsa ruwa. Ita kuwa tana fita ko bin ta kan motar ta bata yi ba ta fice. Keke NAPEP ta tara ta sanar mai inda za ta. Ko ciniki ba su yi ba ta hau suka tafi. A can kuwa Mina tana shiga Facebook ta friend request ɗin da aka turo mata. Sai da ta fara duba hoton kai don ita ba da kowa take abotar ba sai ta ka haɗu tukunna. Gana haɗaɗɗen handsome guy ɗin da ke jiki ne ya sanya a take ta amince da shi a matsayin aboki. Shi kuwa dama koyaushe yana kai burin shi kawai ya ga ta yi accepting ɗin shi. Ai kuwa ganin ta amince wani irin daɗi ne ya mamaye shi. Ana haɗa su a Messenger kuwa ya fara tura mata sitikoki masu alamun farin ciki da nuna su. Na gode kawai ta ce mai sannan ta ce tana duba waɗanda suka yi mata reply akan post ɗin da ta yi. Wasu na ganin ba ta yi daidai ba, wasu na goya mata baya da ƙara zuga ta akan ta yi ƙoƙari ta mallaki tata kar a yi ba ita. Message ta ga ya shigo don haka ta koma don dubawa. Wanda ya mata magana yanzu ne. Haba babbar yarinya, yanzu akan wannan zaki shiga damuwa? Ki kalli kanki fa ki gani, ai kin fi ƙarfin ki shiga damuwa akan a baya. Dan na san ko a gida ba a sai miki ba, saurayinki zai sai miki. Ta fahimci akan post ɗin da ta yi yake magana. Ji ta ya taɓa mata inda yake mata ƙaiƙayi don haka ta bashi amsa da: Duk sun isa yi min daga iyayena har shi wanda zan aura, wai ta yi tsada. Gashi ni kuma ina matuƙar ƙaunar rigar. Murmushi yayi idan ya ji an zo daidai inda yake so a zo don haka ya ce, yanzu ina wani tsada a wannan rigar, rigar da har ta 10K sai kin samu. Ni kaina ina son in ga mace ta saka rigar nan tana burge ni, balle kuma ke da Ubangiji ya miki kyakkyawar sura. Na san in kika saka ta za ta yi miki kyau sosai. Da haka in kin amince ni zan saya miki ko guda nawa kike so. Wani irin daɗi ne ya ratsa ta jin abin da ya ce, da haka da sauri ta ce, da gaske kake zaka sai min? Me zai hana kuwa, ai kin fi ƙarfin hakan a guna. Da haka ki turo min kalolin da kike so na gani yanzu. Ba tare da ta yi tunanin komai ba ta fara tura mai su kala-kala. Ni kam na ce anya baki zaƙe ba. Shi ma wani shegen murmushi yayi ya fahimci yarinyar issan banza ce. Ya san da wuri zai yi nasara kanta, nan ya tura mata. Na gani sun yi kyau sosai, iya waɗannan sun ishe ki? Eh sun ishe ni, na gode sosai. Ok, yanzu yaushe za mu je in kai ki sai ki zaɓa da kanki. In kuma za ki yi min kwatancin gidan naku sai na zo na ɗauke keki mu je a sai miki ko? Cike da farin ciki ta ce, amma kuwa da ka cika min burina. Da yanzu ita kaɗai ce a raina, amma wani hanzari ba gudu ba. Ba zai yiwu ka zo gidan ba saboda an saka min rana, yanzu haka ma bayan sallah za a yi bikina. Kuma iyayena ba za su bar na fito ba, don haka sai dai mu haɗu a wani gurin sai mu je mu siya. Shiru ya jin abin da ta ce na bayan sallah bikinta. Gashi azumi ya kusan ƙarewa, amma duk da haka ba zai bari damunan ta wuce shi ba. Don haka ya ce, oh, ki ce amarya ce ma, to shikenan ba matsala, zan sanar miki inda za mu haɗu sai mu je ɗin. Cike da jin daɗi take amsawa zuciyarta fari ƙal. Nan ba ta saki jiki suka dinga chatting tamkar sun jima da haɗuwa. Shi kanshi ya ji daɗin yadda ta saki jiki da shi, ya san shawo kanta ba zai yi mai wahala ba. Ita kuwa Fina tana sauka ta bashi 500 ko jiran canji ba ta yi ba ta faɗa gidansu. Sai da ta shiga gidansu nan ta kuma sakin wani kukan har ta ƙarasa falon. Hajiya Zulaiha ce da ke ɗakinta ta fito ta saurin ta ji kukan ‘yar tata. Su ma ƙannin nata fitowa suka yi a ruɗe.
Da sauri mahaifiyar ta zo ta riƙe ta tana tambayar lafiya. Momi, ba Nofil ne min dukan tsiya ba, Momi, kalli fuska ta ki gani. Ta faɗa tana nuna mata fuskar ta. Ya da keki, me kika mai akan me ya dakar min ke? Ta faɗa tana ƙara duba shatin yatsun da ke kwance akan farar fuskar ta. Wani kukan ta kuma saki da kana ji ka sanan ta ɓara ne. Nan ba sa ƙara ruɗewa, ci gaba ta yi da rarrashin ta inda ta samu ta yi shiru sannan ta ce, Momi, wai akan na ce ya sai min a baya shine kawai ya rufe ni da duka. Bayan marin da ya zuba min har uku akan fuskata, sannan ya ce wai in tafi gidanmu sai ya neme ni. Ta ƙarasa faɗa tana ci gaba da kukan. Sosai ran Hajiya Zaliha ya kuma ɓaci cike da takaici ta ce, yayin saboda kin ce sai miki abu shine ya miki wannan mugun dukan, to wallahi ba zan yadda ba sai na ɗau mataki. An ba zai siya miki ba, me yasa ba zai lallaɓa ki ba, zai tunzura min ke? To wallahi zai san ya taɓo shallena dan har gidan zan je in ci mutuncin shi. Da ki share hawayenki, inda a baya ce sai kin ce ta ishe ki haka. Ɗauko akwatin nan ki kai ɗaki. Ta faɗa tana kamo hannunta. Ita ma tashi ta yi cike da jin daɗin goya mata bayan da ta yi ta bi bayanta. Har ɗakin da ta raka ta ta ga akwatin sannan suka dawo falon. Nan ta ci gaba da faɗa mata ƙarya da gaskiya, ai kuwa ta hau kai ta yi nan fa ta hau faɗa da faɗin. To mene abin rashin so a bayar? Na ga ita ma sutura ce, kuma yayi ne ya biyo ta kanta, ya za a yi? Ni tuni na siyo su Zahra da Humaira tasu. Da su muka je ma suka zaɓa kuma na biya kuɗin da haka ni ban ga aibinta ba. Kuma ke ma goben nan za mu je ki zaɓo taki, hakan ya yi miki? Ni kam na ce ai dama wasu iyayen da kansu ma za su siya wa 'ya'yan nasu. Da sauri ta gyaɗa kai tana murmushi don ta ji daɗin albishirin da mahaifiyarta ta yi mata. Nan ba ta sake ta sake cikin su kamar ba ita ke cikin damuwa ba. A can kuwa sosai Mina suka ɓata lokaci suna chatting da TK Boy. Har sai da ta ji maganar mamanmu a kanta sannan ta ɗago. Amina, wai dan bai bacci kike yi ba? Kina na kina aikin danna waya ko? A ce kullum baki da aikin da ya wuce na waya, kullum tana hannunki? To wallahi ki sauƙaƙa wa kanki, kar ki je ki yi aure waya ta sanya ki ƙazanta. Dama wani abun ai a wayar kuke gani. Yanzu ita wannan a baya da kika ƙwallafa rai a wayar kika ganta. Shi yasa ban so Amina ya sai miki waya ba dan na san ki da rawar kai. Yanzu dai ki tashi ki je ki kwashe min tuwo, gashi nan na sauke. Tashi ta yi cike da rashin jin daɗin katse mata firar da take yi da shi. Fita ta tana ayyana da a ce ta yi aure ta san ba mai takura mata. Balle kuma wani kwashe tuwo. Ita in ta yi aure ma ba ta taɓa yin tuwo ba. Haka ta dinga kwasan tana ƙunƙuni ita kaɗai. Amma abu ɗaya ya sa ta saki ranta da ta tuna jibin nan, yawa haka ta mallaki abayoyinta. Dan sun gama shirya inda za su haɗu. Shi kuwa Amin gaba ɗaya ya kasa samun nutsuwa tun da ya baro gidan su Mina. Gashi ko wayar shi ta ƙi ɗagawa, gaba ɗaya kan shi ya kulle. Ya rasa ta zai samu kuɗin da zai siya mata ko da guda ɗaya ce. Don har ga Allah yana matuƙar ƙaunanta, baya son ganinta cikin damuwa. Sai dai har yanzu ya rasa me zai siya ya samu 5K ya ba ta siya a baya. Wata shawara ya yanke, don haka a ranar ya shirya zuwa gidan antinsu. Sai da ya tashi daga aiki sannan ya nufi gidan. Ai kuwa ta ji daɗin ganin shi, ai kam da fara'a ta tare shi tana tsokana shi da ango ango ka sha ƙamshi. Sai da suka gaisa sannan ya ce, Anti, dama gurin ki na zo, so nake a cikin dogayen rigunan da aka zuba a lefen nan, ki bani biyu daga ciki tun da biyar ne. Cike da rashin fahimta ta ce, ban gane in baka biyu ba, me za ka yi da su, wa za ka kai wa? Zama gyara sannan ya ce, dama Amina ce ke son a baya a sallar nan, to ni kuma ban da halin siya mata a yanzu. Shine na zo ko za ki bani guda biyu a ciki sai in kai mata. Ba ta katse shi ba har sai da ya kai ƙarshen zancen sannan ta nisa ta ce, ban ita taka ba, amma ni a ganina bai kamata a ɗauki riga daban a kai mata yanzu ba. Saboda kaga a cikin satin nan ma ake tunanin kai lefen. Kawai dai ba a ƙarasa haɗa kayan ba ne ba. Kaga yin sallah ba ta fi saura kwana 3 ba. A cikin satin sallah za a kai kayan tunda 27 ga watan sallah za a yi. Da haka ce ta yi haƙuri, an kusa kawo mata kayan gaba ɗaya ma. Ta faɗa tana kallon shi. Shi ma gyara zama ya sannan ya ce, ni ma anti na tunanin haka, amma ita ta fi so ta saka a sallar nan saboda ta ce ita za a yi yayi. Kuma duk ƙawayenta sun mallaki tasu. Yanzu haka fushi take yi da ni saboda ban sai mata ba. Da haka kin ga gwara a ɗauka a nan ɗin a kai mata ko hankali zai kwanta. Au, wa kana nufin ita ma wanka a bayan ta ƙwallafa ranta sai ta yi? Shine kai kuma zaka biye mata ka ce sai ka mata abin da take so? To wallahi ba za ka yi wa kanka illa tun yanzu ba. Saboda in ka ce aka za ku tafi ko to za ka sha wahala. Ba zai yi ka ce komai mace ke so sai ka yi mata ba. Gwara ka nuna mata in kana da shi za ka yi, in ba ka da shi ta haƙura. To za ku zauna lafiya. Amma in ka ce komai take so sai ka yi mata, to za ka sha wahala. Ka san mata tunanin maragagge ne. Amma fa in ka ji shawara ta. Shi ma ya gamsu da bayanin nata don ya san gaskiya ta faɗa, don haka gyaɗa kai yayi sannan ya ce, shikenan anti, na gamsu da bayanin ki, ni zan wuce sai na ƙara leƙowa. Ok, to sai ka kuma zagayewa ka gaida su Ummi. Za su ji insha Allah, ki gaida min mai gidan. Mun ta shi har zauren sai da ya tafi sannan ta juya cikin gidan.
Shi kuwa a hanya ma kiran wayan Mina ya ci gaba da gwadawa, amma tana ringin ta ɗagawa. Haka ya haƙura yana jin zuciyar shi ba daɗi. Bayan isar shi gida nan ya tara ummin nashi na shara a tsakar gida. Jin sallamar shi ne ta sanya ta ɗago tana amsawa. Ummi, sani da gida, kawo sharan ƙarasa miki. Ya faɗa yana ƙoƙarin amsar tsintsiyar hannunta. Aka bar shi, wallahi na kusa gamawa ma, ya aikin? Na kago ta lokacin dawowar kama. Eh wallahi Ummi, na ɗan biya gidan Anti Hanne ne, shi yasa ta ce ma a gaida ke. Fara'a ta ciki tana faɗin, to ina amsa, ka ce yau ziyara ka kai mata. Eh wallahi Ummi, yau zumunci ne kuma ta ji daɗi sosai. Ya faɗa don ya kauda maganar, don ya san in sanar da ita me ya je yi bai san yadda za ta ɗauki maganar ba. Don ya san ba laifi tana da ɗan zafi. Cike da jin daɗi ta ce, ai hakan ya yi kyau, Allah ya ƙara danƙon zumunci a tsakaninku. Da amin ya amsa, nan ba suka ci gaba da tattaunawa game da bikin. A can kuwa su ne yau da shirin zuwa siyan abaya suka tashi. Don haka da wuri suka shirya suka fito kafin rana ta yi zafi. A motar Hajiya Zaliha za su tafi, dukkan su ne suka hau motar suka tafi. A bakin wani haɗaɗɗen mall Humaira ta tsaya da motar don dama ita ke jan su. Fitowa suka yi dukkan su suka nufi ciki. Shi kuwa Naufal hanya ce ta biyo da shi ta hanyar. Tun daga nesa ya hango kamar Fina sun shiga gurin. Tunani yake ita ce ko ba ita ba ce. So yake tabbatar da haka ya samu gefe ya tsaya. Ya fito idon shi na kan ƙofar shiga gurin. A daidai lokacin ne TK Guy shi ma ya tsayar da motar shi a gurin. Fitowa ya sannan ya zagaya ya buɗe wa Mina, ita ma ta fito. Juyawa suka shiga cikin wajen. Gurin fa ya haɗu ba ƙarya, dan ba kowa ne ma ke iya siyayya a gurin ba. Saboda kayansu akwai kyau amma da tsada. Gurin a cike yake mata da maza, kowa na siyan abin da ya kawo shi kasancewar sallah ta matso. Ɓangaren abayoyi daban, ga su nan kamar ba a su. Don wannan karan su ma sun yi oda ɗinsu masu kyau. Nan fa Fina ta fara zaɓa zuciyarta fari ƙal. Daɗi kawai take ji yau za ta mallaki tata abayar ita ma. Tana zaɓa su Zara na taya ta. A lokacin ne ita ma Mina ta iso gurin. Tun daga nesa ta hango ta maroon colour ta sha duwatsu sai ɗaukar ido take yi. Ita ma Fina da ta hango ta ta yi harin ɗauka. Kusan lokaci ɗaya suka kai hannu da niyyar ɗauka. Kallon juna suka tsaya yi ganin dukkansu sun riƙe rigar. Kowace so take ta zama tata don duka suna ganin za ta haska su tunda suna da haske. Da masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba don jin yadda za ta kaya a cikin wannan labari. Kafin nake cewa assalamu alaikum.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane lokaci.